Abin da kake nema a matsayinka na ɗan Najeriya, a gyara maka Najeriya. In ya ga dama, in Najeriya ta shiga, ya je ya shiga ba cikan. Ka fahimta? Kai gyaran ƙasa kake nema a wajen shi. Kuma matuƙar ba ku san wannan ba, matuƙar ba ku san wannan ba, to wallahi azim kuna cikin matsala. Kuma ni da na ɗauka magana ta ɗanyi sauƙi, kun fara ganewa. To sai yanzu na ga abin ashe akwai aiki a gabanmu. Wai yanzu za mu koma ne mu sake maimaita yaƙin Biyafara, ko ko so muke mu rayu a cikin yaƙin Biyafaran da kakanninmu suka yi? Daidai ne mu koma mu rayu a yaƙin Biyafara? Kamata ya yi mu rubuta shi a tarihi domin 'ya'yanmu da jikokinmu su fahimci hatsarin da za su fuskanta idan suka yi yaƙi, ba don su maimaita shi ba, ba don a yi gaba ba. Yanzu don Allah, a Najeriya akwai wanda yake da rai cikin waɗanda suka kashe Sardauna da Tafawa Ɓalewa? Akwai? Yanzu don Allah, baya cikin rashin sanin ya kamata a ce mun dawo muna maganan waɗanda suka kashe Sardauna? Wanda suka kashe Sardauna an hukunta su, ni dai a sani na. Ko ba hukunta su ba? Ban ji ba. An hukunta su. In ma ba a hukunta su ba, sun mutu sun tafi, babu su da rai. Kuma Alƙur'aninmu ya ce wala taziru waziratun wizra ukura, wani bai ɗaukan laifin wani. Da ka ba wani ɗan Najeriya yanzu da yake da rai da za a hukunta shi da kashe Sardauna. Tsabar neman rashin zaman lafiya ne da son wai a tada hankali a Najeriya, wani mutum ya zo yana nuna wasu yana cewa su suka kashe Sardauna. Wallahi wannan ba ƙaramar magana ba ce. Idan aka ɗau mutum aka je aka maka shi a kotu, wallahi zai sha mamaki. Ba ƙaramin allegation ba ne. Yaya za ka kalli mutum ka ce ya kashe wani? Wa ya kashe? Sannan kuma mu ƙaddara cewa wani ya kashe Sardauna, yanzu yana nan da rai, amma sai ya yi wata magana ko wani aiki da yake nuna cewa ya tuba, sai ya zo ya min sallama a matsayina na mutum, ya kawo min ziyara. Don Allah, ina da dama in karɓe shi in ce sannu da zuwa ko ban da shi? Ina da dama in karɓe shi in ce sannu da zuwa. Wataƙila wannan ma zai bani dama in ce masa, to don Allah ka cire wannan tunani naka na kyamar 'yan arewa ko kaza da kaza. Amma a ce shugabanninmu da za su dinga yin wa'azi suna kira zuwa ga a zauna lafiya, su ne hankalinsu zai dinga tashi idan aka ce wai ga wata kusantaka ta faru tsakanin ɗan wani yankin Najeriya da ɗan wani yanki. Anya ƙasar nan za a zauna lafiya kuwa?
Kamar da ka faɗa, malamai ne matsalan ƙasar nan gaskiya.
Matsalar ƙasar nan wallahi malamai, malaman musulunci su ne matsalar Najeriya. Idan ka saita su, Najeriya za ta saitu. Dawo wai an samu malami da sunan addinin musulunci yana ɗaukan wasu ƙabila ko wani ɗan ƙabila yana cewa shi ya kashe Sardauna. A ina ya kashe Sardauna? Babu wani rekod a Najeriya da ya nuna cewa Peter Obi ne ya kashe Sardauna, ko Peter Obi yana da hannu akan kashe Sardauna. Ba wani rekod a Najeriya da yake da wannan, ba wannan claim ɗin. Kuma idan Peter Obi ne ya kashe Sardauna, Aka yi shiru a Najeriya, aka bar shi yana yawo ba a hukunta shi ba, to ashe Najeriya ta zama mahaukaciyar ƙasa. Ko da yake ni ba na so in yi amfani da kalmar mahaukaci akan wani mutum, kamar yadda ina kira ga malamai masu daraja, iyayenmu, bai kamata su dinga amfani da irin waɗannan kalmomi a junansu ba. Malam Yusuf Sambo malamin addini ne, yana da daraja a cikin al'umma. Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir malamin addini ne, yana da daraja a addinin Musulunci. Amma wallahi duk lokacin da aka ce irinsu su ne za a fito ɗaya yana cewa ɗaya mahaukaci a social media, to al'ummanmu ta gama, an gama da wannan al'umma, ta ƙare, sai dai wata. Yaushe za ku gyara mu? Yaushe za ku saita mu? Da irin wannan ne za ku saita mu? Da irin wannan shine za a kai musulmai ga cin nasara? A ce wai malami wanda ya kai dattijo irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a ce bai san hatsarin ka zargi mutum da kisa ba, ka zargi Peter Obi da cewa shi ya kashe Sardauna, kana za ka jawo mana bala'i a ƙasar nan. Wallahi wallahi waɗanda suke kusa da Malam Sani Yahaya Jingir su daure su gaya masa gaskiya, kar ya jawo bala'i a Najeriya. Yanzu idan Peter Obi ya ɗauke shi ya kai shi kotu, bala'i, sai a ce ya ƙi musulmai don yana ƙin musulmi. In yayi shiru an cuce shi. Amma duk da haka muna ba wa ƙabilar Ibo da shi Peter Obi da duk masoyansa haƙuri, kuma muna ba wa Malam Yusuf Sambo haƙuri. Don Allah shi ya ɗauki dattako, kar ya mai da martani, kar wani mabiyin Malam Yusuf Sambo ya mai da martani. Su kuma 'yan social media, don Allah su yi haƙuri, kada su dinga haɓaka irin waɗannan zantuttuka a cikin al'umma. Allah ya sa mun dace.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.